أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Godiya ya tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimako daga gare sa, muna neman tsari daga gare sa, muna neman gafara daga gare sa, muna neman tsari daga dukkan kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani mahalukin da ya isa ya batar da shi. Haka kuma wanda Allah ya batar da shi, babu wani mahalukin da ya isa ya shiryar da shi. Bayan haka, na shaida na tabbatar babu sarki abin bautawa face Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Sa'annan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Bayan haka, yan uwaye na masu girma, masu daraja, masu alkhairi, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ina muku barkanku da warhaka. Ubangijin Allah ya karba mana, ya karba ibadunmu duka baki daya, sadakokinmu, kiyamun lailinmu, muna roƙon Allah, Ubangijin Allah ya karba mana. To, yan uwaye, na shigo wanga lokaci ne in zo in dan yi bayani kadan game da fadalan nafilfili. Abin da ya sa na zo da wanga maudu'u, na ce idan na fito da wanga, na yi bayani game da fadalan nafilfili, zai kara mana kwazo mu ta yin shi a kowane lokaci, in Allah ya yarda. To, kamin dai in yi bayani, zan kawo wayansu hadisai guda biyu da ya fito kan harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da fadalan nafilfili. To, hadisi na farko, hadisi ya tabbatar daga Abi Huraira, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna awwala ma yuhasabu annasu bihi yawmal qiyamati min a'malihim as-salah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, farko abin da za a yi ma mutane hisabi da shi daga cikin ayyukansu ranar tashin alkiyama ita ce sallah. Shai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ƙulu rabbuna azza wa jalla li mala'ikatihi. Allah madaukakin sarki zai ce ma mala'ikunsa, wa huwa a'lam, Ubangijin Allah ya tun sani, amma zai ce ma mala'ikunsa, unzuru fi salati abdi atammaha aw naqasaha. Ce ku kalli a cikin sallan bawa na, ya cika sallah ko ya tawaye. Fa in kana tamma, in sallan ta zamo cikakka ce, kutibat lahu tamma, she ku rubuta masa sallan farillansa cikakka. Wa in kanat naqisa, idan akwai tawaya a cikin sallansa, Ke unzuru hal li abdi min tatawwu'i, ku kalli shin bawa na yana da wani abun sallan nafilfili. Wa in kana lahu tatawwu'i, in yana da sallan nafilfili, she mazon Allah, she Allah subhanahu wa ta'ala ya ce atimmuha min tatawwu'ihi, ku cika ma bawa na sallan farillansa daga nafilfilin da yake yayi. She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma tu'khadhu al-a'mali ala dhalik, sa'annan a karɓi aikin haka nan. Yan uwaye, ashe yawan yin nafilfili yana sa a ɗauki wannan nafilfili a ɗauki a gyara miki sallan farilla. Sa'an nan kuma mu kuma zo hadisi na